Bayan haka har yanzu dai muna nan ƙarƙashin faɗan Allah tabaraka wa ta'ala cewa in mahaifanku da ‘ya'yanku da ‘yan uwanku da matanku da abokan zamanku da dukiyoyinku da kasuwancinku da mazannanku wurare wanda kuka zanna, in ya zamo waɗannan ababe su suka fi soyuwa gare ku daga Allah da ma'aiki, to ku jira abin da zai zo gare ku. Sahabban annabi su suka fi kowa riƙo da abin da wannan aya ta ƙunsa. Sun gabatar da Allah da ma'aiki akan uwayensu da ‘ya'yansu da matansu da dukiyoyinsu da gidajensu da duk abin da suke so a rayuwarsu. Lokacin da aka yaƙi, an dawo, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya munafiki ne. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, suna gaf da su sa shi shugaba gare su. Annabi yana shigowa Madina sai aka manta da magana Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, sai ma'aikin Allah ya shagalce hankulan mutane. To tun daga nan sai ya zamo daga cikin 'yan adawa, munafikai wanda suke shirya 'yan ƙasa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai da daɗi, yana ji da kanshi, wai bari in muka koma Madina masu darajar za su fidda ƙasƙantattun. Shine la in raja'na ila al-Madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Allah ya ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Girma da ɗaukaka ga Allah yake da muminai, ba ga munafikai da kafirai wanda suka bujire ma Allah ba. Wannan magana sai ta zo ma ma'aiki alaihi salatu wassalam. Annabi ya kira ɗan shi, ɗan shi mutumin kirki ne. Ai ɗan shin nan shine ya zo ya roƙi Annabi riga Annabi ko izari na Annabi dan a yi mashi lakafani da shi. Annabi yana jin kunya, shi ya ɗauki rigar shi ita aka ma wannan munafikin lakafani da ita, saboda kyakkyawan ɗabi'un Annabi. Annabi ya taho ya ce kaga ya watso mamu kura da jakin shi, warin jakin shi ya dame mu. To a wannan karan cewa in aka koma Madina to masu darajar za su fidda kaskantattun, yana nufin shi ne mai daraja, Annabi shi ne kaskantacce. Annabi ya kira ɗan shi ya ce kaji abin da babanka ya faɗa. Ya ce to lalle kam masu darajar kau za su fidda kaskantattun. Ya ce ya ma'aikin Allah, kai ne mai darajar, shi ne kaskantaccen. Baban shi yake faɗa ma haka. Kun ji wannan ya keta al'adar Larabawa gaba da uwayensu. So nawa Annabi zai zo ce Allah ya aiko su, su ce wajadna aba'ana, mun tar da uwayenmu akan kaza. Ka kilga wajadna aba'ana, mafiya yawa abin da aka ce ma annabawa ba a yarda da su ba, cewa suke sintar da abin da uwayensu ke kan shi. Amma wannan ɗa ya ce to kai ne kaskantaccen, Annabi ne mai girman. Ya tare hanyar shiga Madina, ya zara takobi ga baban shi, ya ce wallahi ba ka shigarta sai in Annabi ne ya maka izinin shigarta. Annabi ya ce je kama babanka ladabi, bar shi ya shigo. Ya shigo, ya je gida, ya ce a'a, ai sai ka je wajen ma'aikin Allah ka ce kai ne ƙasƙantaccen, Annabi shi ne mai darajan, sannan ka shiga gidanka. In ba haka ga kuma takobi a kanka.
Haka ya je ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ƙasƙantaccen annabi, shine mai daraja. Haka sahabbai suke nuna ƙamna ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In suka ji umarni na ma'aiki, bayan da za a yi su waiwaya ma wani abu, ko da zuciyarsu na ba su ga abin da annabi ke nufi, abin da suka jin nan shi za su aikatawa. Da haka ne ka ji har yanzu sun mutu muna cewa radiyallahu anhum duk in muka ambata ɗaya daga cikinsu. Mu fa mutum yana mutuwa ya mutu kenan, ba a ƙara jin labarin shi, saboda sun ba addini kansu, sun ba ma'aiki kansu, sun ba Allah kansu. Abdullahi ibn Mas'ud zai ji annabi ya ce moke wanda ke cikin masallaci ijlisu, yana bakin ƙofa ta shigowa, bai iya ya taka ya yi gaba ba ya samu wuri ya zanna. A nan inda ya ji magana annabi, a nan ya zanna. Annabi da ya gashi ya ga abin da ya yi, ya ce ta'ali ya Abdullah, kai Abdullahi shigo mana. Haka suke tare da ma'aiki alaihi salatu wassalam. Matansu lokacin da aka saukar da aya ta hijabi, rufe jiki duka da kai, kayansu suka rinka ketawa suna yin hijabi da su. Ba su jira su ce sai an ɗinka ba, sai an je an yi kaza, ɓata lokaci. A'a, daga aya hijabi tana sabka, tun daga nan suka rinka kyakketa kaya wanda ke gare su, suka yi hijabi da su, saboda Allah ya ce a yi hijabi. Ke kin ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya haramta a haɗa gashi da gashi, amma har yanzu a wurarenmu kasuwa ta mesh tana ci, haɗa gashi da gashi. Sannan kuma in wani lokaci ya zo, wasu su tashi daga cikinku suna rawa, suna faɗan abin da suke so, suna cewa annabi suke so. Ga annabi ya ce i an ƙi, ya ce bari an ƙi bari. To ina son in ji ta ƙaƙa ne za ka ce kana son annabi ko ka ce kana son wani ya ce ka yi ka ƙi. Sannan annabi ya hana a feƙe gira, ya tsine ma'annamisat. Har yanzu kina nan kina feƙe gira don kyau. Sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba haka suke ba. Lokacin da za shi ji umarni na ma'aiki alaihi salatu wa salamu so guda, to wannan ya zama rayuwarsu kuma ba maganar dakatawa ake ba. Sun kama bin abin da suka ji ma'aiki ya faɗa kenan har ƙarshen rayuwarsu. Abdullahi Ibn Umar ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce duk wanda ke son yana da wani abu wanda yake son ya faɗe shi a aikata mashi, shine ake ce wasiyya bayan mutuwar shi, to kai ya yarda ya yi kwana dare biyu sai wannan abin da yake so a zartan mashi bayan rasuwar shi yana nan rubuce ƙarƙashin matashin kanshi. Ya ce tun da nike na ji annabi ya faɗi haka ban taɓa bacci ba sai wasiyyata tana nan rubuce ƙarƙashin matashin kaina. Wani mutum annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce kakka yarda ka zagi kowa. Ya ce tun da na ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi haka, ya ce wallahi ban taɓa zagin ɗan adam ba, kai ba ɗan adam ba, ko dabba ko wani abu ban taɓa zagin shi ba.
Wani mutum ya ce annabi ya ɗaukan mai alkawari, ya ce kakka taɓa roƙon wani wani abu. Bulala shi za ta faɗi daga doki, ba zai ce ma wani ɗauko man wannan bulalar ba, saboda ya ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alkawarin ba zai roƙi wani wani abu ba. Al'adar Larabawa ne rantsuwa da ‘ya'ya, rantsuwa da uwaye. A ganinsu ‘ya'yansu su ne suka fi kowa soyuwa ga zuciyarsu, mahaifansu su ne suka fi kowa soyuwa ga cikin zukatansu. Umar radiyallahu anhu ya ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce kakkurin rantsuwa da mahaifanku. Umar ya ce wallahi ban taɓa rantsewa da mahaifina ba tun da na ji annabi ya faɗi haka, ba wai ni in rantse ba ko in ba da labari cewa wani ya rantse da mahaifin shi, ban taɓa yi ba tun da na ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana a yi rantsuwa da mahaifa. To yanzu annabi zai hana wani abu, ya ce kafirci ne, ya ce shirka ne, ya ce ka a yi, kana ji kana gani ka zo ka rinka zartar da shi, kana tabbatar da shi, kuma ka san annabi ya hana. Sannan in ka ga dama kuma ka ce kana son ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta'sil ilaha wa anta taz'umu hubbahu. Hadha la amri fil qiyas shani'u la amru Allah. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Jama'a, abin da ke da kwai shine dukkan cin nasara, dukkan dacewa yana nan wajen bin ma'aiki alaihi salatu wassalam cikin abin da annabi ya yi umarni da shi a aikata, abin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana a bar shi. Dukkan taɓewa, dukkan rishin cin nasara, dukkan lalacewa shine annabi ya ce gabas ka ce yamma. To in kana son ka samu kaskanci a rayuwa, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wa ju'ila dhull, an sanya kaskanci ala man khalafa amri, ga wanda yake saba ma umarnina. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Allahumma ij'alna min almuttabi'in li nabiyyik sallallahu alaihi.